Da wanda ya yi tawassuli da manzon Allah, Allah don annabinka. Da wanda ya yi tawassuli da bola tsohon kasuwa, Allah don bolan nan da a tsohon kasuwa. Duk ɗai suke. Don me suke duk ɗai? Don duk ‘yan bid'a na. Tawassuli ne wanda ba a shar'anta a yi ba. Wa kullu zalika gairu ja'iz, duk waɗannan abubuwa ba wanda a halal, duk ba su halitta ba. Wa tabayyana annahu la yajuzu zalika, to kenan.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da wanda ya tawassuli da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da wanda ya tawassuli da bola, bola ta tsohon kasuwa, duk ɗaya ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ake cewa da wanda ya ce Allah don Annabi Muhammad ko Allah don alfarma Annabi Muhammad, Allah don matsayin Annabi Muhammad, da wanda ya ce don wadda take tsohon kasuwa ta Sokoto, duka ɗaya ne. Bola ake daidaitawa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bola, bola ake daidaitawa da Annabi Muhammad. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba magana za mu yi akan tawassuli ba, kawai dai ku ji daga gare shi. Tawassuli da Annabi Muhammad, da wanda ya ce don Annabi Muhammad, da wanda ya ce don bola, duka ɗaya ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan uwa, ku sake saurara ku ji.
Da wanda ya yi tawassuli da manzon Allah, Allah don annabinka. Da wanda ya yi tawassuli da bola tsohon kasuwa, Allah don bolan nan da a tsohon kasuwa. Duk ɗai suke. Don me suke duk ɗai?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bola ake gamawa da Annabi Muhammad. Ni wallahi na ma rasa abin da zan ce, na rasa abin da zan ce. Bola ake gamawa da Annabi Muhammad. An daidaita tsakanin annabin da bola, an daidaita tsakanin annabin da shara. Daidai annabi fa, ba wasu annabawa aka daidaita shi da su ba, ba wasu salihan bayi ba. A'a, bola fa, bola. Mu duba mu ga mafi wannan fa zagi ne, mafi munin zagi. Wannan in ba zagi ba ne, wannan in ba cin mutunci ba ne, wannan in ba keta alfarma bace, to ni ne zagi? Annabi Muhammadu. Shi yasa idan ka dubi wannan mutumin, ka dube shi da kyau, zaka ga cewa kwata-kwata Allah bai mai siffa ta hasken musulunci ba. Kwata-kwata babu annurin musulunci a tattare da shi, babu hasken imani, babu haske kowane kala a tattare da shi. Wanda abin da ya kamata, in zaka shirya fim, kana neman wanda zai fito a matsayin boss, ka san sai an samu mutum wanda bai da kyan gani, da gani ne kaga azzalumi mugu, sai ka sa shi ya ma acting na boss. Wannan dole yake neman boss, boss uban daba. Wannan shine asalin uban daba makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine asalin uban daba. Tawassuli da Annabi Muhammad kake cewa da wanda ya ce don Annabi Muhammad, da wanda ya ce don bola ko shara, duka ɗaya ne. Shi yasa da ka dubi fuskar zaka ga Allah ya cire mata imani, zaka ga Allah ya cire mata annuri, babu wani haske, babu wani kwarjini, babu wata karisma. Saboda yadda zuciyar take, haka fuskar take, yadda kwakwalwar take tushe cike da dusa, haka fuskar take. Yadda zaka ga fuskar babu kyau gani, haka zuciyar take babu kyau gani, haka tunanin yake babu kyau gani. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So duk wanda yake neman boss, duk wanda yake ƙoƙarin shirin fim, yana neman boss wanda da ka san shi boss azzalumi, mugu, macuci, mara imani, wanda da ka dubi fuska ta babu kyau kamar kwara, so ka samu wannan ka saka kawai. Amma dai ba malamin addini ba, ba malamin sunnan Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Yau ko wannan mutumin idan ka daidaita kanka da shi, za ka yi fitina da almajiransa. Amma shi ne yake daidaitawa tsakanin bola, shara da Annabi Muhammad. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba karatu zan yi ba, kawai ina son kusan girma da muni na wannan aikin na wannan mutum. Bola fa, shara, ina maimaitawa, da wanda ya ce don Annabi Muhammadu, da wanda ya ce don shara, sharan ma ta kasuwa, duka ɗaya ne. To ba karatu za mu yi ba, ba raddi za mu yi ba, martani za mu yi ba. Akwai hikimar da ya aita maimaita ma al'umma irin waɗannan abubuwan suke ji. Don yau da wani ne fa ya kuskure ya wannan taɓargaza, billahi azimi la ilaha illa huwa, ko da zaka hankalto Sokoto ta rikice, ta yamuce. Amma saboda shi dan na isa ne, su kaga babu abin da ya faru. Jama'a, bola fa aka daidaita da Annabi Muhammad. Ina ganin gaba ɗaya hankalinku bai zo gurin ba. Mafi yawan mutane ba su gano girman munin wannan magana ba.
Wannan fa magana ta fi waccan muni. Wannan magana ta fi ta kafirta iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam muni, ta fi ta muni, ta fi ta girma, ta fi ta haɗari, ta fi ta bala'i. Saboda waccan akwai wata shubuha da za ta iya ɗaukar mutum ya samu talalabiya, zai iya ce a littafi ya karanta, amma wannan ba cikin wani littafi ya karanta daidaita Annabi Muhammadu sallallahu a wani littafi ya karanta ya daidaita Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da bola. Wannan wallahi girman wannan magana ta isa Ubangiji ya yi fushi da mu, ta isa Allah ya yi fushi da mu. Wallahi duk wanda yake da ikon hana wannan banna, basaraki ne na gargajiya, dan siyasa ne, malamin addini ne, dan kasuwa ne, gama garin mutane ne, bai bayar da tashi gudunmuwa ba, bai bayyanar da fushinsa da damuwarsa akan wannan abu ba, wallahi tallahi ya sani sai Ubangiji ya zarge shi, kuma ya tanadi amsa da zai ba Allah. Yau a ce cikin gari na Sokoto a samu wani mutum hankali ne kwance, hankali kwance, yana daidaitawa tsakanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da bola da shara, wai kuma kowa ya yi shiru saboda mutane sun kware cikin munawuci. Yau da a ce wani mallami na da ba su so, ko wani wanda an ka sa musu kiyayya wanda ba su ma san dalilin ƙi ne ba. Ka san da yawa ana dora mutane tsanan mutane, kawai a sa ma kin wani, kai ma baka san kuɗin me kaka ƙi ne ba. Shi bai taɓe ka ba, shi bai zage ka ba, shi bai ci dukiyar ka ba, shi bai ci mutuncin ka ba, babu abin da ya haɗa ku. Kila bai ma san kana can kana zagi ne ba, kila bai ma san cewa kana can kullace da shi ba, amma kai an dora maka karan tsana tai irin wannan abin da ake kawai a sa makin mutum a zage shi a bata mashi. Yau da a ce irin waɗannan mutanen ne da ake bata wurin al'umma, da duk lokacin da za a buɗe baki ba za a faɗi alkhairi a kansu ba, saboda an tsane su babu dalili, saboda an tallata ƙiyayyarsu, saboda an yaɗa tsanarsu, saboda an ɗauki ƙinsu, in an yi musu sharri ma lada Allah zai ba su. Yau ka kaddara wani daga cikin irin masu wannan bakin jinin ne yayi wannan katobara, ina rantse maka da Allah, ko da za a binciko, ko da hukuma za ta waiwayo shi, ya rasa rayuwa ta, ya rasa dukiya ta, kai har dangi ne sai abin ya shafa. Amma saboda ƴan lele ne masu gari abna'ullah, wanda su kamar Yahuda ne, sun ɗauki kansu kamar ɗiyan Ubangiji, duk abin su yi duk abin da suka ga dama, su ci mutuncin duk wanda suka ga dama, su zagi duk wanda suka ga dama, su keta duk wanda suka ga dama. Tunda su ne kaji shiru, babu wani martani, babu wani tada hankali, babu komai. Wasu ƴan matasan malamai ne kawai aka samu suka fuskanci wannan matsala, amma kowa ya koma ya yi shiru, kowa ya kama baki ne ya yi shiru. Saboda ni waɗanda su yi komai ba komai ba ne, shafaffu da mai ne. So jama'a, magana ta tsakani da Allah, mu sani cewa abubuwan da wannan mutum yake yi, magana ta Allah, almajirai ne da makusanta ne suna da haƙƙin su dakatar da shi. Wallahi watakila rikicin tsufa ne ya kama shi. Ni ina kyautata batun wannan mutum mai hankali, mutum mai hankali wanda yana cikin hayyaci ne, wallahi ba zai yi wannan magana ba saboda girman muninta. Balle a yi maganar malamin addini wanda jagora ne gurin wasu, shugaba ne ga wasu, ya fito yana kama, yana ba fa kamantawa ba, tashbihi aka yi ba, daidaitawa aka yi tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da shara ta kasuwa, daidaitawa aka yi. Wannan magana ta fi waccan girman bala'i, ta fi waccan girman hatsari. Saboda haka kawai mu namu shine mu tunatar da al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan bala'in da yake tunkaro su. Allah kana gani mun sauke nauyi, mun iyakan namu abin da muke iya yi. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan fitina ta bayyana kuma malamai suka yi shiru, to su sani cewa fa Allah zai fushi da su. Mu ba malamai ba ne, mu almajirai ne. Amma dai wannan kowa da jahili da malami da babba da ƙarami, akwai abin da duka aka yi tarayya, kowa ya san daidai a cikinsa, ya san rashin daidai. Saboda haka wallahi azimi ina sanar da mutane cewa, ina sanar da al'umma cewa wallahi tallahi wannan abin, wannan magana ta wannan malamin, wallahi za ta ƙara janyo muna fushin Allah, za ta ƙara janyo muna bala'i. Saboda akwai bambanci tsakanin wanda ya san Allah ya saba mai da wanda bai san Allah ba. Yau da a ce wani ne wanda bai san Allah ba, ba musulmi ba ne, bai san waye Annabi Muhammadu ba, yayi wannan daidaitawa tsakanin Annabi da bola da shara, Allah zai iya haƙuri. Amma malami na addini, wai har ma mai da'awa sunna, wai sunna Annabi ya da'awa, wai sunna annabin da aka haramta maka kama suna ne gaya, annabin da Allah ya saukar da wahayi ya hana sahabbai cewa ku daina kama sunan annabinku kamar yadda kuke kama sunan sashen ku akan sashi. Ya ayyuhal ladina amanu la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Haka Allah ya ce, ya ku masu imani, kada ku sanya kiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kamar yadda sashen ku suke kiran sashi. In zaka kira da zaka ce Aminu, ko ka ce Aminu Bello, ko ka ce wani Muhammadu, to Allah ya haramta musu sahabbai kira kama sunan Annabi gaya ba tare da girmamawa ba, ba tare da mutuntawa ba. Shi yasa sahabbai Duk kaji ma wani ya ce ya Muhammad, in ka karanta hadisi kaji an ce ya Muhammad a cikin hadisi, wala balarabin ƙauye ne, mutum ne wanda ya zo daga ƙauye kamar wannan mutum. Ku yi haƙuri ƴan uwan mu ƙauyawa, ku yi haƙuri, haka Allah ya bambanta. Shi yasa ba a taɓa aiko annabi daga ƙauye ba. Mutanen alƙarya Allah yake zaɓa saboda su ne wayayyu. Su waɗancan babu abin da suka sani illa gona da harkar daji. So duk kaji an kama sunan annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi an ce ya Muhammad kai tsaye, wallahi ba ƙauye, mutumin ƙauye ne, kamar wannan mutum da ya fito daga ƙauyen Lukuwa, kamar wannan mutum da ya fito daga ƙauyen Lukuwa, ya fito daga ƙauyen Lukuwa ya zo yana keta mutane masu daraja cikin gari. Tun abin yana kan sarakuna na gargajiya namu, ya tsallaka gurin malaman addini, ya tsallaka gurin wasu 'yan siyasa, aka tsallaka gurin Shehu Usman da Ɗan Fodiyo da Hubbari, aka jere garin Madina, aka jere inda iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. To an zo kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, annabin da Allah ya haramta kiran kama suna ne ba tare da raba kalmomi na mutuntawa da girmamawa da darajantawa ba. Shine za a samu wani ce da ka ce Allah don Annabi daidai yake da ka ce Allah don bola, don sharar kasuwa. Kamar ka ce bola ta Ƙofar Wambai ko ta Kwari ko ta Singa ko ta kasuwa. Kowa ya yi shiru, an ƙi yi magana. To Allah ka shaida mu mun sauke nauyi, mun sauke wannan nauyin. Allah ka shaida mun sauke wannan nauyin. Allah ka karɓi hanzarin mu. Allah ima ka jarrabe mu da wani aikata aikin wani kuskure na lehi, Allah ka jarrabe mu da muna na ladabi a janibin annabin ka sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin mu masu laifi muke, dukkanin mu masu kuskure muke. Duk wani ɗan adam yana da kuskure, amma wannan shine mafi munin kuskure. Wannan fa kalmomin ko a cikin kafirci kalmomi ne mafi muni. Da za mu koma littattafai a ce a yi mai hukunci da wannan magana tashi bisa ga littattafai nasu. Yanzu ka ɗauko a littafin Ibn Taymiyyah wanda ya akan hukuncin wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, As-Sarimul Maslul na Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ya yi mana definition, ya yi mana ta'arifi na menene ake ce mazagi. Ibn Taymiyyah ya ce duk wata kalma wadda za a hasaso, za a hararo, za a sunsuno rashin girmamawa, rashin mutuntawa, wadda ke nuni zuwa ga kada daraja, zuwa ga saukar da daraja, ya ce wannan kalma tana hukuncin ta ɗaya da zagi. Shi yasa malamai fa, shi Abdullahi wani cikin littafi ne Ta'limul Anam Ta'zim Allah li nabiyina alaihi abdul salatu wassalam, yake cewa babin kiyaye ladabi a janibin annabi, yake cewa wanda ya ce in aka ce aka aibanta mutum da talauci, sai ce to in kuka aibanta da talauci, ai ma annabi talaka ne. Shi Abdullahi ce sai an ladabtar da shi. Wanda ya ce annabi talaka ne sai an ladabtar da shi. Ko a ce kai da an makiyayi, ya ce to ai in ma na yi kiwo menene aibi, ai annabi ma ya yi kiwo, sai an ladabtar da shi. Amma yau a samu wani ya daidaita tsakanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, tsakanin daraja da kima da makami na annabi da shara, ya ce wai da wanda ya ce Allah don Annabi Muhammadu da wanda ya ce don bola ta tsohon kasuwa duka ɗaya ne. Kuma wai kowa ya kama baki ya shiru kamar ba a yi komi ba. Saboda wanda ya yi cin tsoro ne kuke ji, ni ba mun tashi da sauran malamai. Yau ka inda wani ne garin nan, na rantse maka da Allah da yanzu an maimaita yaƙin Badar. Wasu ma aka yi musu sharri, aka yi musu ƙage, aka yi musu ƙazafi, kuka haukace, kuka tubure, kuka dinga hauka bisa ga ƙarya, kuma kun san ƙarya kuke yi. Har cikin zukatan ku kun san cewa wallahi ƙarya kuke yi. Kun tubure akan wasu da aka ce sun taɓa kima ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda har cikin zuciyar ku kun san cewa ƙarya kuke yi. Waɗannan mutane sun fi ku sanin daraja ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun fi ku sanin girman Annabi, sun ƙara rayuwarsu dukkanin ta cikin hidimar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma saboda malamanku wata siyasa tasu sun shafa musu baƙin fenti da abin da ya fi rana bayyanuwa, kuka haukace hauka ta gangan, kuka ɗimauce, kuka rikice, kuka cika social media, kuka cika kafafen yada labarai, kasuwanni, masallatan juma'a, masallatai na hamsa salawatu, majalisu naku, wuraren hira naku, babu abin da kuke illa tsinuwa da la'ana da mutanen da ba su muku laifin komai ba, mutanen da sun fi ku kishin annabi, sun fi ku kare annabi, sun fi ku sanin matsayi da girma na annabi, kuma kun san wannan kare annabi yake. Amma a haka kuka ɗauki hauka ta gangan, kuka hau bori na ƙarya da suna an taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nan kuma gashi an samu wani ko mutum ce da babanka, da wanda ya ce don girman babanka, da wanda ya ce da bola don girman bola, duka ɗaya ne. Kai zaka gano an zage babanka, amma kun shiru, kun yi shiru, ba mu ji motsin ku ba, ba ku ce uffan ba, kamar ba a yi komai ba. Wai ko annabi nan ba ɗaya ba ne, wancan daban da kuke fushi, In kun yi bisa da awar cewa wani ya taɓa annabi bisa ƙarya, zulman wa udwanan, wanda kun san ƙarya kuke yi. Amma ko kai ne sarkin kidahumai, ko babu ƙwaƙwalwa cikin kanka, ka san wannan daidaitawa da annabi da bola ƙasƙanci ne, ka san zagi ne, ka san tauye martaba ne, ka san kada matsayi ne, ka san rashin sanin daraja wanda ake magana akan shi ne. Amma kun shiru wai, abin mamaki. Wai ko dai ba waɗancan mutanen da muka sani ba shekara 3 masu hauka, in an ce ga wani can yayi wani abu akan annabi, babu tantancewa, babu bincike, babu tsayawa a bisa sannu, kuke cewa ku da an taɓa annabi hauka cewa kuka yi, kun yi ta hankalinku. In ma kai magana kace jama'a a tsaya a yi bincike, a tsaya a bi yadda shari'a ta ce, sai a ce kai ma ka zagi annabi. To yau ga wani ya ce da wanda ya ce don annabi Muhammadu, da wanda ya ce don shara ta tsohon kasuwa bola, duka ɗaya ne. Amma ba mu ji kun ce uffan ba, hasali ma mu ne abin zargi. Mu da muka fito muna magana, mu kuke zagi. Duk shegin da bai zage mu ba, duk shegin da ya raga muna, kada Allah ya kai shi gobe lahiya. Wanda ya raga muna, wanda yana da wani abu da zai haɗi ya shiru ya ƙi haɗi, kada Allah ya bashi abin da ya kaso duniyar lahira. Babu buƙatar rago akan wannan abin. Billahi azim la ilaha illa huwa, in za a kara min bindiga ban daina wannan magana. Kuma Ubangiji yana gani in ina yin ta ne da sunan wata siyasa ko wani abu, in kuma don shi nake yi, Allah yana gani, yana ganin zuciyata. Allah yana gani, shine masani da abin da zukata suke kunsa. Amma ya za a yi a ce mu ji ku shiru? Wai ina malaman garin nan suke? Sai dai almajirai fa, almajirai ne ke motsi. Ku yan siyasa kuna ji, kun ƙyale, kuna ganin wannan abin ba zai taɓa ku ba. Kuna ganin shikenan ya ci banza, ba abin da za a yi. Na rantse muku da Allah, na rantse muku da Allah, wannan abin sai ya taɓa siyasar ku. Wallahi tallahi sai ya taɓa siyasar ku. Dole sai an taka mai birki, wallahi. Dole sai an taka mai birki. Kuma mu ba mu son a zalunci kowa. Ilmance za a yi, kuma alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Shi ya nemi tattaunawa kuma an kai ya karɓa, alhamdulillah. Allah, alhamdulillah. Ba mu son a zalunce shi, a bashi cikakkiyar dama ya fito ya bayani, kuma a saurare shi da buɗaɗɗen murya, da buɗaɗɗen zuciya. Wannan shine adalci. Mu ba mu da'awa cewa, ba mu kira cewa a zalunci wani saboda saɓanin aƙida. A mu addinin mu bai koyar da mu haka ba. Addinin mu addini ne na rahama, addini ne na jinƙai, addini ne na adalci, addini ne na soyayya, addini ne na zaman lafiya. Ba addinin danniya ba ne, ba addinin zalunci ba ne, ba addini ba ne na zaɓi ka dage. In an wawa ne kaza ka nemi a yi adalci, in an wawa ne kaza ka nemi a zalunce shi. A'a, mu da maƙiyi da masoyi ba za mu zalunci maƙiyi saboda wata adawa ko saɓani da yake tsakanin mu shi ba, kamar yadda ba za mu ɗauki haƙƙin maƙiyi haƙƙi mu ba masoyi ba saboda soyayya. A'a, ko da za mu daidaita ma'auni. Alhamdulillah rabbil alamin. Saboda haka ya ku jama'a, kusan cewa kuna cikin bala'i, kuna cikin musiba. Wallahi azimi, wannan magana ta daidaita annabi sallallahu alaihi wasallam da shara, wallahi magana ce ta fi waccan girman bala'i da haɗari. Wallahi da ana shari'a musulunci, to da hukuncin ma ba ɗaya ba ne. Saboda wancan akwai wata shubuha da mutum ya dogara. Shi ko duk lokacin da mutum ya dogara akan wata shubuha cikin addini ya afka wani kuskure, ba za a yi mai hukunci kamar wanda ya aikata kuskure babu wata shubuha ba. Shi yasa ba misali, shi yasa ban sata, yanzu idan mutum shigo gidanka ya ɗauki wani abu ya sata, da shari'a hukunci ne ya bambanta da yaron da ka amince ma wanda kullum yake shigowa gidanka. Shi in ma sata ba za a hukunta shi ba saboda shi an ba shi amana. Kuma akwai shubuha ta shaidan da rayuwa da son zuciya za su iya su fisge shi abin da ba daidai ba, saboda yana ganin kila kana aje kuɗi kusa kusa, yau ya gani su ya yaƙi shaidan, gobe ya yaƙi rayuwa, jibi ya yaƙi son rai, gata sai ya zama da cewa shaidan, rayuwa, son zuciya, son rinjaye shi ya taɓa kuɗi. To ba za a yi mai hukunci ba, ba da hukunci a shari'a, ba da hukuncin sata, cin amana ne, sai a ƙyale shi. Kaga saboda ni an samu wata shubuha, an samu wani abu wanda yana iya ja ne zuwa ga aikata laifi. Kamar shi wannan da yake magana akan hadisi ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, kun ga akwai shubuha saboda akwai wani hadisi na ƙarya, kaga a nan yana da uzuri. Amma ita wannan cewa da wanda ya ce don annabi da wanda ya ce don shara, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ya uwa, zan takaita a nan. Dama dai hikimar wannan domin a yi tambihi kusan abin da kuke ciki. Hakika wannan malamin muna roƙon Allah ta'ala ya bashi lafiya, gaskiya bai da lafiya. In kuma yana cikin hayyaci ne, kalau yake, yana wartsake, yana garan, to ya sani cewa ba dai addinin musulunci ba. Wallahi sai dai wani addini, wallahi sai dai wani addini. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Almajirunku Shehul Islami Aminu Bello.